Masu kallo da sauran mu, barkanku da sake kasancewa da mu a shirin mai farin jini na Lungu da Saƙo. A wannan satin za mu kawo muku tattaunawa da shugaban Khalil Carpentries. Kamfanin Khalil Carpentry kamfanin da suke kere-kere na gidaje na wanda ya haɗa da kayan gado da wasu makamancin haka. Ba tare da na ɗauke ku da ɓata lokaci ba, za mu samu tattaunawa da shugaban wannan kamfani. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zo ka gaya mana takaitaccen tarihin wannan kamfani, a takaitaccen tarihi a bisa rayuwarka.
Alhamdulillah. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallo, assalamu alaikum. A taƙaice dai, kamar yadda ka nemi ka je kaɗan daga cikin tarihin rayuwata shine, na farko dai sunana Jamilu Mudi Salisu Yakasai. Amma mafi akasarin mutane suna kira na da wani suna da yake a harkar bal, ana kira na Mandiyata da dai sauransu, suna dai da ɗan yawa. So an haife ni a shekara ta 1980 a cikin unguwar Yakasai. Na shiga primary school, Yakasai Primary School, ina shekara 5. Bayan na gama primary school na tafi junior secondary school Warure. Bayan na gama wannan junior na samu shiga, na rubuta jaraba science and technical, na shiga Rumfa College, kwalejin Rumfa ta yanzu.
Lokacin Tana tsarin Science and Technical School Board kenan.
Yawwa, eh. So bayan wannan na yi makaranta ta karatun allo ta addini kamar yadda addini ya wajabta, a makaranta allo ta nan kan tudu, makarantar marigayi Malam Usman yan makaranta, Malam Baffa kenan. So a nan dai na samu na yi karatu mai nisa. Daga bisani kuma na koma wata makaranta ta gidan Baba Sale da take nan Sharifai, da aka fi saninta da makaranta Allajiji. So daga nan dai na gama. Bayan wannan, bayan na gama na shiga makarantar School of Management Studies, that is Polytechnic management kenan. So bayan na gama management kuma ban ƙara wani karatu ba. Alhamdulillah, ita akwai SOT, School of Technology, akwai kuma School of Management Studies. So ni School of Management Studies ne wanda na karanci sha'anin kasuwanci, business administration, amma ba wai carpentry na karanta ba. Ko da a secondary school akwai ɓangaren woodwork, commercial science and others dai. To amma ni dai ban yi wani wannan abu nan din a wani matsayi na karantu na karanta jiniya ba. Practically ni dai haka a aikace a haka na.
To yaushe aka tsundumo kasuwan, a yaushe aka fara wannan sana'a ta carpentry? Tun ana yarinta ko kuma sai da aka girma aka fara?
Gaskiya ne, don ba zan taɓa manta ba, tun ina yaro akwai abubuwa guda biyu wanda ba zan manta da su ba. A lokacin ina yaro akwai masu silin, kasan sili na rufin ɗaki, ana sa wani ɗan siraran katako, batin ake ce masa. To wallahi ba zan taɓa manta ba wannan batin ɗin. Ha kawai na samu akwai wata ƴan ƙananan kusoshi da ake yin raki na rataya kaya za ka je, to zan yanka. Akwai hacksaw, wani zarto ne ƙarami na yankan ƙarfe, amma tun da katakon ba shi a ni da shi zan yanka. Haka dai da ɗan haɗa in ga kamar na yi gida-gida irin Dubai da kowa ne. Kuma tun ina yaro za ta sa ban fi shekara, na ga ban fi shekara 20 ba, 19, 20 haka.
Kake da wannan fasaha ba tare da
Wallahi babu wanda ya koya mu. Kuma in na yi, babata za ta siya set sai ta kai wa 'ya'yan yayyena.
Irin wannan yara da ake
Shi dai da har yanzu ina ganin wasu ana yi.
Gaskiya.
Bayan wannan akwai wani abu da ake irin mai dan disco cali cali haka, don yana ɗaya daga cikin da sa na samu wani suna ma ake ce min Charlie ko Charlie Boy ko wani abu makamancin haka. Wannan abin shi kuma da kara ake yi. In ka je kara bayan an yi girbi, sai Ka samu sille sillen, in ka je haka za ka zo da kwali ka yi design na abin kamar mutum, a ɗaɗɗaure, a haɗa shi dai da zarurruka. In ka matsa haka za ka ga yana irin dancing ɗin nan. So kaga wannan ma na yi hakan, na yi ina siyarwa tun ina yaro. To amma da na tashi kuma na fara makaranta, sai na bara abin nan ɗin. So amma ita wannan kasuwancin na carpentry sosai ba na yin shekara ta 2001 ko da biyu Na fara koya.
Ka fara ta.
Bayan na yi shekara wurin 3 ina koya a gurin da nake.
Waye mai gidanka?
Akwai gidan kafintoci ne ma, gidan ɗan Lami kafinta da yake yaka sai baki Rimi. Akwai mai gidana Alhaji Rabi'u, shine na farko. So daga baya kuma na koma gurin ɗan uwansa Alhaji Sabi'u. So a gurinsa dai na yi aiki sosai har Allah ya kawo lokacin da na koma makaranta muka rabu.
To yaushe aka fara buɗe wannan kamfani na Khalil Carpentry?
Eh to, magana ta gaskiya ni kaɗai ne da. To amma akwai wanda ka san in ka zo kana yin abu, akwai wanda za su dinga sha'awa ka, sha'awa, suna sha'awar su yi abin. Ba kai ka kira su ba, za su zo wajenka kana yi. To ina ga mutum yana da ɗan entrance, in ya zo muna yi, muna yi, yana ganin abin da nake yi, yana tsaye dai, tun yana ya kama nan ya kama nan, haka za ga mutum ya zauna ana yi da shi. Ina ga da yin rijista ta dai ne zamanto kamfani da CAC ko da ake rijista, ina da rijista, amma ba a daɗe ba gaskiya, don ba zai fi kamar shekara 5 ba haka da yin rijista ba. Amma dai aikin an daɗe ana yi. Don yanzu haka inda muke za ka dinga gani ba wai kamfani na ba ne ko ne, a site ne, gida ne guda na wani ya bani nake masa interior aiki na carpentry a ciki. Wannan dai shi ne.
To Khalil Carpentry wai iya sun ta'allaka ne akan interior decoration ko kuma a'a akwai wasu ayyuka da suke yi?
A'a, ai duk abin da ya shafi kafinta, amma in na cikin gida ne.
Na cikin
Shi ma na cikin gidan akwai wanda yake na wajen gida kamar rufi, kaga ba na yi. Amma na cikin gida, abin da ya shafi ado na gurin da ake sa TV, ƙofofi, gado, wardrobe, console, ka gane, da dai duk abin da ya shafi, idan in ka duba za ka ga nan ko ina da kake gani katako ne, gashi nan birjik ake yin ado da shi, ake yin ƙofofi. Bayan an yi ƙofofi za a zo a decorating walls, gurin da za a sa TVs. So akwai dai irin wannan ayyukan, gaskiya shi muke yi. Sannan shi kansa rufin din da na gaya ma nake ba ma yi, ina nufin mu mu zo mu ɗauka mu yi, amma idan aka ba mu Eh, za a ba mu, amma za mu inviting wanda suke professionals akan wannan, za mu je mu sa su yi.
A kamfanin ka?
So amma in dai interior ne na ciki, alhamdulillah, daidai iya technical know-how ɗin da muke da shi, muna ƙoƙari mu delivering services da mutane.
To wato shi carpentry din general knowledge kenan, abu ne a tattare.
Eh, amma akwai yawa ya kasu kashi kashi. Ka san akwai kafintocin da su sun kware ne gurin iya gyara.
Eh, gaskiya ne.
Wani in ka bashi sabon abu ba zai iya ba. Kawai shi he believe cewa in dai gyara ne ya iya shi. Akwai wanda baya son gyara, kawai sabon abu. Akwai ɓangaren wanda za a ga su kawai rufi suke yi, rafter irin haka. Akwai wanda sun fi iya kujeru, ka gane, za su sofa kenan, cushion chairs, sun fi iya kujeru. Akwai wanda su kuma kamar mu yanzu kaga muna da abubuwa da muka fi specializing a kai. Na farko da wannan ƙofar da kake gani da shi kayan ɗaki.
Kayan ɗaki irin su
Da kamar kitchen cabinet haka. Yawa, sannan kuma da in dai kana so a yi ma ado a gurin da yake kamar nan falo ne, kaga nan inda muke kalla akwai gurin TV da za a saka. So da a ce ma aikin ya zo hakan ta gurin yanzu, da ba mamaki za ka haska gurin ka ga jama'a su ga yadda a wurin design din yake ba. Akwai kashi-kashi ne gaskiya, kowa da irin ɓangaren da ya fi kwarewa.
To akalla ba ƙasar ba, irin matasa nawa ne suke aiki a wannan kamfani, ko in ce yara nawa ne suke aiki a wannan kamfani?
Alhamdulillah, to dan rage ma dai muna da yawa, duk da dai akwai wanda ma wasu an yaye su zaman kansu suke yi. Amma a haka dan kaga kamar yau da ka zo, ba mamaki lokaci ne na makaranta, Tunda an koma makaranta, akwai wanda suna makaranta. Kaga dole mutum ya dan hada biyu, tunda ni ma din ai na yi makaranta at least dai. So ba ka hana mutum makaranta ba in yana da interest. Ko wanda in bai da interest makaranta kuma in yana son aikin zai mai da hankali. Dama abin da ba a so ka zauna ba ga komai. So alhamdulillah, da a ce ba lokacin makaranta ba ne, za ka iya samun mun kai mu mutum 15 a nan muna yi a site guda ɗaya.
Side.
Wani lokacin kuma mukan kasa. Kaga kamar yanzu akwai wanda suna can wani guri suna yin aiki ba.
Still a suna
So mu ma ga mu nan a nan, in ka lissafa mu ba mamaki za mu iya kaiwa mu wajen takwas a nan ko tara. To akalla akwai mutane sun kai 10 da suke amfana a ƙarƙashin wannan abun da ake daidai gwargwado.
Wato kai to muna so ka ɗan nusar da masu kallo ta inda ilimin ke taimakawa wajen gudanar da
To ai ni ilimi na ya taimaka mun. Yanzu misali, an taɓa kira na, aka tura ni daga nan Osun State, Osogbo.
Ocean.
Na je ne aiki. Daga lokacin da na shiga Luxurious na tafi, ina dira a Ibadan, kafin hau motar Osun a Hausa ta kare. Ba Hausa, kuma ni ba na jin Yarbanci.
Ta.
Kaga dole sai ka yi amfani da yaren Bature, Turanci. To kaga ko a nan ilimi na zuwa makaranta na ya taimake ni. Tun da na je Osun har na dawo ban yi Hausa ba. Wallahi ina jin sai a Ilori da zan shiga mota na tambayi wani Bahaushe yana yin tireda a kusa da tasha. Amma tun da na je Osun ban yi Hausa. Kaga ko nan ma a taƙaice iya wannan ma ilimi na ya taimake ni.
Iya
Sannan kuma akwai wanda suke yan boko wanda suna son idan za ka yi musu abu, ka san ana yin kwangila, ana yin direct labor, in sai kaya na ka biya kuɗin labor. Akwai wanda so musamman yan boko su sun fi son haka, suke ce ma ka bani quotation amma comprehensively, ina nufin a tsare yanda ka rubuta komai, nan ga kayan da za a siyo, nan ga yawansu, ga kimarsu, ga kuma an tattara ga amount ɗinsu. Haka za ka tsara ka rubuta. Idan ma ba kwaɗu ba, zai ce yi snapping ka tura mun ta WhatsApp da ake yi, wannan yanar gizo da ake yi.
ka tura mu.
To kaga ko nan ma ban baka je makaranta ba, baka san yadda za ka zo ka ba da breakdown din ba.
Gaskiya ne.
So kaga akwai matsala a nan.
Gaskiya ne.
So saboda haka ko akwai ɓangare da yawa wanda ilimi yake taimakawa a cikin harkokin neman abinci na mutane. Wani ma ya sani, wani ma bai san ilimin ne yake taimaka masa yake haka ba.
Masu kallo, a dakace mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, muna ɗora inda muka tsaya idan muka dawo.
Gamsuwa da nishaɗi ya fi armashi tare da makusantanmu.
A cikin gida Masali na yanzu shi ake nema, mai farin tuwo Masali na sannu sannu mai daɗi.
Mai Kwabo Masalina, zaɓi mai inganci.
Barkamu da dawowa a cikin shirin Lungu da Saƙo. Malam Jamilu, idan masu kallo idan suna biye da mu, za su ji ka bayyana abubuwa da dama da kamfanin ke aiwatarwa, irin installation na door da kayan decoration, interior decoration.
Cabinet kitchen.
To idan masu kallo suna so a yi musu irin wannan kwangila ko kuma suna buƙatar kayan ku, ta yaya za su yi tuntuɓar ku?
Kasan da yake yanzu abin ya ake cewa an ce duniya a tafin hannu, global abin nan ko
Ya na wani global eh, gaskiya ne.
harka ce ta waya. A yanzu dai ana iya samun mu a lambar wayan mu wanda na iya faɗarta,
Eh, zai saboda masu kallo su za su yi.
08065451063. Sannan akwai wata kuma 070 86 26 45 94. Yawwa, wannan su ne lambobinmu da za a iya neman mu a kai in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma shi kamar wannan shafinmu da muke nan ba da daɗewa ba, insha Allah zai fito a dinga ganinsa da irin abubuwan da muke, services ɗin da muke delivering wa mutane, insha Allah nan ba da jimawa ba.
Amma shi ma site ɗin ai ina tunani zai iya alaƙa da sunan kamfanin irin Khalil Carpentry.
Eh, ƙwarai, nan ba da jimawa ba in Allah ya yarda za ba mamaki akwai lokacin da za mu daɗa gayyata ku ko ku gayyace mu wani guri na daban, tunda kaga nan wani site ɗin ne daban aka Aka wanda inda mun fara ɗauka ka ga girman gurin yanda yake, to ba mamaki kuma akwai lokacin da muke wani gun muna delivering wani services ɗin wani na daban, ba mamaki za mu iya gayyata ku ka zo ka gani, za ka gan mu mai bi a gurin da ya fi nan gurin wanda ya fi shi girma da wani ado da za a yi da mutane su gane cewa kowa yana yin abu ne daidai abin da za ka zo. Kuma ba ma raina aiki, duk kankanta aiki in ka ba mu, in dai za a dan samu wani abu ko yaya, za mu yi maka shi in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so.
Duba da cewa na san an samu tarin nasarori yayin fara gudanar da wannan kamfani da kuma mishkila, to wani irin nasarori wanda Malam Jamilu zai iya gaya mana a cikin takaitaccen lokaci?
Alhamdulillah, a taƙaice nasara an sami nasara, don ko mutanen da ka tattara suna aiki a gurin, ai kaga nan ma nasara ce, tunda ni ba ni kadai nake yi ba. Yawwa, so amma mutanen ma da suka zo suna yi, ita kanta a iya wannan ma muka tsaya nasara ce, banda kuma wasu abubuwa wanda kuma ba mamaki personal abubuwa na ne wanda, amma kaga zan iya gaya ma da ita wannan sana'a na aure, na yi gida, na sai mota, kuma nake cin abinci. Kuma duk abin da kaga na yi ko na kashe ko na ne da kuɗin tasalar wannan sana'ar na yi. Amma akwai abubuwan wanda ba mamaki wannan sirri na ne, ba lallai in iya faɗa su ba. Amma ni dai babban nasara ta da zan ga matasa suna yawa yawa, sakamakon technical know-how din da na samu, su ma kuma suna amfana.
suna amfanuwa ta wani fikira taka da
Kuma kullum burina, godiyar da nake wa Allah da kuma burina, su ma su kawo wanda ni ma da yaron wani ne, su ma duk wanda Allah ya da rabon zai ci abinci a ciki. Ina kuma faɗa cewa yanda nake yanzu na zo na zama ana kira na ni ne oga, to haka za kai ma in ka daure ka jure, in Allah ya so ya yarda, akwai lokacin da zaka dinga cewa a da fa ni yaron wane ne. Sannan kuma zan ta da kai abu ɗaya, ba a iya Kano ko cikin gari muke yin services, babu inda ba mu, in dai ka neme mu muje, in dai gurin is safe, ina nufin guri ne ba da tashin hankali ba ko wani abu, insha Allah za mu iya zuwa mu maka aiki ko a ina ne, in dai za mu daidaita.
Irin makociyar ƙasa ce ko?
Kwarai ma kuwa, ƙwarai. Kaga kamar a nan Najeriya ne, alhamdulillah na je gurare da yawa, na je kudu na yi aiki, na je arewa kuwa ba zan iya ƙirga state ɗin da na je a arewa na yi aiki ba, don ina jin wacce ban je na yi aiki ba a arewa dai ba na jin ba zai fi state guda huɗu ba a cikin 19 nan. Ba zai fi guda huɗu ba: Benue, Kwara, Kogi, Nasarawa, su ne kaɗai na gaban je na aiki ba. Duk wannan state ɗin da kake gani ba inda ban je na yi aiki ba. Na kwana ya fi kwana nawa a nan, in kwana nawa a can, ba inda ban je na aiki ba. Kuma alhamdulillah makociyar ƙasar mu ma da take kusa da mu ma, nan ma mun je mun yi aiki a nan, wato Niger Republic, nan ma mun yi aiki, mun yi services. Kuma mutum ne ya ɗauke mu daga nan Najeriya ya kai mu can, yana da gida ya ba mu guri muka kwana, muka yi masa aikinsa lami lafiya, muka taso muka dawo.
Kaga dai su nasarori ne su ma wannan.
Shi ma yana ɗaya daga cikin abin nan, don ba abu ne na mamaki ba wai dan ka ji an ce an ɗauki mutum daga nan ya tafi wani guri ya aiki. A yanzu misali na zo na yi ma aiki, da ka gani aiki services ɗin da na yi maka ya yi, ka ji daɗi, so abokinka ya zo, kaga kamar nan ko ba a fi kwana 2 ba inda muke a nan, akwai wanda ya zo ya ga aiki abokin mai gure. To amma ma tambayan mu ma ya ma wai yan garin nan ne mu a nan a gaba yan garin nan ne, muka ce an cikin gari ma municipal sosai ma abin da kake. To kaga ma tunanin ma kenan, saboda ya gan mu in uniform, kowa neat haka da abin nan, sai yake ma tunani amma nan ma yan garin ne. Amma inda zama irin ta yan gari mu ce a mu inda ba a gaba wancan mun ce a daga Abuja muke. Kaga kana ce Abuja shikenan kan ka tafi da mutum, saboda in aka ce wani daga Abuja aka ɗauko shi ya zo ya yi aiki, to sai a dinga ganin aikin uwa wani unique daban yake da
Bayan wannan kamfanin naku kun yi aiki a
Ko ni Abuja ai ita ce state ɗin da na capital da inda na fi zuwa ma na yi aiki. Kaga daga Kano ba zan tattara in tafi, na je Abuja ba za ya fi sau shurin masaki, kuma duk aiki ne yake kai, a kaso 10 kaso 7 aiki ne yake gani, kaso 3 kuma Siyayya ce take kai ni abu makamancin.
To Malam Jamilu, duba da yanayin taimako da kake ba community da kuma yadda kake gudanar da sana'arka, sai gwamnati ta ga tana so ta ɗauke ka, kamar misali akwai wani ministry wanda ake buƙatar masu fasaha irin ka. Sai aka ce za a yi ma salary kamar 200,000 a wata, ka zo ka zauna a ofis ba tare da kana gudanar da kamfanin ka. To za ka karɓi wannan tayin ka watsar ko kuma a'a, ba za ka karɓa gaba ɗaya?
To ai abu ne wanda ya danganta. Na farko dai, in ka zo ka ajiye ni guri guda ka ce sai wata aka ban 200,000, ai ina ga ba a yi mun adalci ba a bisa halin da ake ciki a yanzu. Eh, ba a yi mun adalci ba sai wata aka ban 200,000 gaskiya. Kuma ina ɗan babba da shawarwari. Kaga na farko ni ka kashe ni, wanda suke ƙarƙashi na ma, tunda ni ne jigon tafiyar, su ma sun mutu mutu, sai dai in dukkan mu za a ɗiba a yi wa kowa wannan salary ɗin. To kaga wannan alhamdulillah mun ɗan samu sauƙi, yawwa. To amma ka zo ka kawo min 200,000 ka ce a wata za ka bani, kuma babu inda zan je, gaskiya ban saba ba. Ita 200,000 alhamdulillah ba raina tunai ba, kuɗi ne ko a yaushe ko a jibi ko a nan gaba, kuɗi ne mai yawa 200,000. Amma idan aka wani juyin juya halin a gurin siyayya a kamfani kaɗai, in na kai aka yi musu ciniki za su iya bani, ka fuskanta, za su iya bani ita.
Na fahimta.
To amma duk ba wannan ba ne ba, sai dai ya zamanto cewa kai hasali ni dai ba zan iya aikin albashi ba tunda ban saba da shi ba, saboda duk bukatuna da nake yi ba na jira sai wata yayi za a biya ni.
Gaskiya. Ko da yaushe
A yanzu buƙata tawa ko ta dan uwana ko ta wani abokin arziki ko ta kai mutum kawai, ba zan ce wagairan ake cewa baka san mutum ba, ka zo wucewa bukatarsa ko wani abu kaga zaka iya taimakon sa, a lokacin zan iya yi kawai in wuce gurin. Ka fuskanta, ba wai sai na jira wata ya zo ya yi zan abu nan. Kaga kenan in je in aikin albashi, sai dai canji na rayuwa, yanayi. Ka san duk yanda Allah ya tsara ma rayuwa ka zo ka tsinci kanka, dole a haka zaka bi da ita. Amma in ba canji na yanayin rayuwa ba, ko yanzu ni canji ya zo aka zo sana'ar ba da ni take ba, shikenan sai in karkada certificate ɗina, sai in ce to bara in nemi ko local government dai in dai samu abin da zan dinga ci. So gaskiya fi sabilillahi dai aikin albashi sai dai ya haƙuri, ba mu san me kuma Allah zai yi ba gaba. Kuma ina ba masu aikin albashin shawara su ma su haɗa da wani abu.
da saɗa.
Ko mu yanzu ka zo ka zama agent ɗinmu, in kana da ƴan uwa ko wanda zaka je kai lobbying su baka aiki, ka zo ka kawo mana.
Ƙofar ku a buɗe take.
In ka kawo mana muka zo muka gama abin da ami, kai ma sai mu ma gogen ka, sai ka tafi.
Gaskiya ne.
Kuma ana goga ma kawai sai ka ga an yi salary gobe.
Gaskiya ne. Ka uku biyu ke.
Kaga ga goge ga salary, sai da ƙarfin ka aka shiga gida da yan su plantain ɗinka su ƴan kazarka da waye ta gidan gonan nan, wallahi duk da su aka shiga.
Masu kallo, a nan za mu dasa ayar wannan shirin tamu na tattaunawa da Honorable Jamilu Mudi Salisu, wato shugaban katafaren kamfanin na Khalil Carpentry. A madadin kafatanin ma'aikata wannan tashar tamu mai albarka da taimakon gidauniyar Comrade Tajuddin Bashir Foundation, ni Usman Muhammadu da na shirya na gabatar nake cewa ma haɗa wani makon.
Gamsuwa da nishaɗi ya fi armashi tare da makusantanmu. Abu nagari baya tsufa. Mai Kwabo Masalina, zaɓi mai inganci.
Zauren Baba TV tasha ɗaya tilo da take kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a ɓangarori daban-daban na rayuwa, kamar nishaɗi, zamantakewa, jarumta,
Namu ya riga ya kuna ko yanzu na dogo ko yanzu a sake dan kuro ban kai yasa ina koma kauye mai unguwa ni ma ku na sarki Jallo.
bajinta,
Har da askata na zo ma da wuri kuka zo da kun samu ina aski. To ce muku aka ni ba ya ce ai wanzami ba rago ba ne. Ai duk inda wanzami ya fito idan ka duba jinin shi akwai maharba.
Wai waɗannan macizai na
Duk an gama maharban ne da wanzaman duk su suke taɓa nan kayan.
abubuwan al'ajabi,
Dutse ne gashi. Ka gani? Ka ga garinsa?
Na gani.
wasa ƙwaƙwalwa.
To wannan menene shi? Maga? Duk faɗin Kano babu shi.
To ni wannan me zan ce?
Wasan kwaikwayo.
Wane ne kai kuma kai mutumin ina ne?
Ni dai sunana Zayyanu.
Al'adu.
Da yake gano ta ɗauko tun da ƙofar Waika ta taho ta shigo ta bayan Goron Dutse.
Kimiyya da fasaha.
Saboda kusancinta da rana, shekara ɗaya a Mercury daidai yake da kwana 88 na duniyarmu.
Ku kasance tare da Zauren Baba TV a koda yaushe domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.